Abban Sojoji, littafi na 160. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafin 160. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gaba ɗaya ya zura hannayen shi a cikin tawul yana shafa ƙirjinta, duk tana jin motsin hannayen shi a jikinta. Ta yi likimo ne saboda kunyar shi da take ji. Haɗe jikinsu ya sosai yadda ma duk wani motsi nata yake jin shi a jikinsa. Ba zato ba tsammani bacci ya an gaba da su dukansu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Yaushe rabon shi ma da yi bacci haka? Sati 2 kenan da 'yan kwanaki. Sai gashi yau a sanadiyar natsuwar da ya samu tare da Sirij bacci ya ɗauke shi, ko in ce ya ɗauke su ba tare ma da ya ankara ba. Tun daga kan yadda ma suke yin baccin sun zai tabbatar maka da cewa suna a cikin yanayi ne mai daɗi. Can cikin dare wuraren sallar asuba, ƙasa-ƙasa ta dinga jin sambatun SGR yana ambaton sunan Junaid, yana faɗin "Romeo, 2 weeks ya rage mishi, 2 weeks ya rage mishi." Ya sanya damuwa a ran shi, shi yasa ma har yake yawan jin yin mafarki. Ware idanuwanta ta yi akan fuskar shi, labban shi sai kirma suke suna magana. Tafin hannuwanta ta sanya tare da shafa gefen fuskar shi, tsananin tausayin shi ne ya kama ta. Tasowa ce tana da wata hanyar da za ta iya taimaka mishi da babu abin da zai hana ta yi hakan. Zame jikinta ta daga jikin shi. A hankali ta sauko daga saman gado tana neman night gown ɗinta. A can ƙasa ta hango rigar inda ya wurgi da ita, ga kuma pant ɗinta da ya gama ya ga mata su gida biyu. Tsugunawa ta yi ta sanya hannuwa ta tattara su kafin nan ta miƙe da sauri ta fita daga bedroom ɗin nashi. Cikin sanda take taka staircase ɗin, gudun kada wani ya fito ya arba da ita a halin da take ciki. Gashi nan ta riƙe abun nan ɗin nan wanda aka abun nan ɗin nan, daga ita kuma sai tawul ne a jikinta. Saukowa cikin falo ta yi, babu kowa a nan, gudu gudu, sauri sauri ta wuce bedroom ɗinsu. Hannu ta saka ta tura ƙofar, sai da ma ta fara leƙawa ta ga basu farka daga bacci ba, sannan ta kutsa kanta cikin ɗakin. Toilet ta shiga da kayan jikinta kaɗan ma ta fito tare da nufar wardrobe ɗinsu. Bayan ta shiga toilet ɗin ta fita kaɗan. Turkish dress ta ɗauko, riga da wando ta zira a jikinta. Cikin sanda ta fito daga ɗakin ta wuce bedroom ɗin Azumi, kamar yadda mata da su cewa a can za ta kwana. Turo ƙofa ta yi ta shiga, a kwance ta samu Azumi tana ta sharan baccinta, hankalinta kwance har da mamin shari. Lallabawa sai ta cikin sanda ta nufi gado tare da hayewa gefen Azumi ta kwanta tare da jan bargo ta lulluɓe su. A jan zuciya ta shiga saukewa yayin da brain ɗinta ke tariyo mata abun da ya faru tsakaninta da SJR. Namijin duniya ba za ta iya misalta irin halin da ta shiga ba. A duk lokutan da suke tare da shi wata iriyar natsuwa take samu a wurin shi. Junaid ne ya faɗo mata a ranta nan take kuma ta shiga tariyo memories ɗinsu lokacin da yana a raye. Tuni hawaye suka wanke mata fuskarta. Tana cikin wannan yanayi bacci ya awon gaba da ita. Lokacin da aka fara kiran sallar asuba Azumi ta farka, har sai da mata tsorata da ta ga mutum kwance a gadonta. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta gane cewa ashe Serish ce. Hannu ta saka tare da ɗan bubbuga ta. "Serish, Serish." Da ƙyar Serish ta amsa mata, "Na'am." "Lokacin sallah yayi, ki tashi ki sallah." "To," ta amsa mata ta ba tare ma da ta yunƙurin tashi ɗin ba. A haka dai ta tashi ta yunƙuro, saukowa daga saman gado ta yi, Azumi ta nufi toilet. Har Azumi ta kammala idar da sallah Serish bata motsa ba, bacci ne dai mai nauyi yake ɗawainiya da ita. Bude ɗaki Azumi ta yi ta fice ta bar Serish ɗin a ciki. Sai da ma ta fara zuwa ɗakin su ta ƙwanƙwasa musu ƙofa ta ji alaman sun tashi, sannan ta wuce kicin. Tun da wuri ta fara shirye-shiryen ɗaura girki. Serish kuwa sai da matan mula ta sha iska kafin nan ta miƙe zaune. A hankali ta sauko daga saman gado ta wuce toilet. Ba da jimawa ba ta fito tana faman yarfe hannuwanta. Har a lokacin akwai kasala a tare da ita. Bude wardrobe ɗin Anti Azumi ta yi tana neman hijabin da za ta sanya ta yi sallah. A gida na farko cikin jerin hijaban Serish ta kai hannuwa ta janyo wata maroon colour. A bayar ta gogu sosai, ga ninkin da aka yi mata ma ya haɗu. Tana kammala jan hijabin ba zato ba tsammani ta ji sautin faɗowar wani abu ƙasa kamar ƙarfe-ƙarfe haka sautin ya ba da. Wurga idanuwanta ta yi ƙasan ta yi tsindan mata ga menene ya faɗi. Ƙura idanuwa ta yi tana kallon diamond ring ɗin da ya faɗo ƙasa. A sukwane sai ta tsuguna saman gwiwowinta tare da sanya hannuwanta ta ɗauko zoben. Stone ɗin Jikin shi sai faman ƙyalli yake yi, kamar ma ta taɓa ganin zoben a hannun wani. Zurfin tunani ta shiga yi tana ƙoƙarin gano inda ta taɓa ganin zoben ko kuma hannun wanda ta taɓa gani. Lokaci guda kanta ya ɗauki caji, almost mintuna 15 bata motsa ba. Jujjuya zoben take tana kallon shi, ta kasa tunawa amma tabbas ta taɓa ganin shi. Matso da zoben ta yi saitin idanuwanta, harafin da ke a jikin dutsen zoben ne ta ƙurawa ido, harafin J ne. Duk yadda sai ta so ta gano a ina ta san zoben san ma ta kasa. Miƙewa ta yi hannunta riƙe da shi. Ko dai in tambayi Anty Azumi na nawa ne farashinsa? Ya yi mun kyau sosai. Ta karasa magana tare da tura zoben a cikin wardrobe ɗin, wurin da take tunanin ta ciki ne ya faɗo. Da duma ta ɗauko ta shimfiɗa a ƙasa, a tsanake ta tada kabbarar sallah. Bayan ta kammala idar da sallah, ta zauna saman da duma tana addu'a. Hannayenta ta ɗauko sama, ya Allah kai ne gatanmu, da kai muke dogara. Ya Allah kana ganin halin da muke ciki, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah ka ji kan Junaid, ka gafarta mishi kurakuran shi. Ya Allah ka sa can ya fi mishi nan. Allah ka tona asirin waɗanda suka kashe shi. Sosai ta shiga yi ma Junaid ɗin addu'a. Bayan ta idar ta kammala sallar, ta naɗe sallaya tare da hijabi, ta cire ta mayar da su inda ta ɗauko su ta ije. Buɗe ƙofa ta yi ta fice daga cikin ɗakin. Ɗakin su ta koma da sallama a bakin ta shiga cikin ɗakin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muryar umman su ce ta amsa mata. Murmushi ta saki tana kallon su. Gaba ɗaya suna zaune saman gado sun zagaye juna, da alama fira suke yi. Ƙarasawa cikin ɗakin ta yi tare da samun wuri saman gado ta zauna ita ma. Umma, ina kwana? Kin tashi lafiya? Murmushi Abu ta sakar mata tare da cewa lafiya ƙalau Rishi, ina fata kin tashi cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah Umma. Husan ta ce yau Rishi, gwara ma da kika zo wallahi. Wai Umma ta ki yadda cewa ya Umar saurayina ne, shine ma zan aura. Dariya Sari ta yi tare da cewa amma ba kya da kunya wallahi Allah. Umman kike faɗa ma cewa kina da saurayi? Zumbura baki Husana ta yi a ɗan shagwabe ta ce ai gwara ni saurayi gare ni. Ke da ma kike da au. Bata ƙarasa magana ba sai ta buge mata baki. Sha sha sha. Kar ki kuskure ki faɗa, wallahi ranki zai ɓaci ne. Azuki ta ce wallahi sai an faɗa. Za ta ce ki faɗi ɗin. Ni kuma an faɗa wa ya Umar cewa ba kya yi respecting ɗin mu. Tsaki tsuke baki Husana ta yi tana gatsine musu hanci. Ita dai umman su sai bin su take da kallo gwanin ban sha'awa, tana mamakin 'ya'yan nata. Umma, je kin sha farfesun Anty Azumi ko? Ya kika ji ɗanɗanon girkinta? Sai ce ta yi maganar don mata kawar ma da Husana zancen da take yi na son tona mata asiri. Ya yi daɗi sosai, ɗanɗanon girkin na musamman ne, amma sai dai ban san wace ce Azumi ba, saboda ban ga fuskar ta ba jiya da kyau. Ko dai ita ma antinku ce? Ta yi magana tana kallon fuskar Cherish. Girgiza mata kai ta yi alamar a'a, ba antinmu ba ce, amma kuma matsayin antinmu take. Ta jima tana aiki a cikin gidan nan, tana da mutunci sosai. Zan haɗa ki da ita ku gaisa kuma ki yi mata godiya, saboda ta bani kyakkyawar kulawa lokacin da nake cikin mawuyacin hali. Fuskar Abu ɗauke da murmushi ta ce a Allah sarki, har na ji ta kwanta mun a raina, na ƙosa ma na ganta. Ai yanzu haka ma tana aiki a kicin, bari mu je ma mu taya ta aikin idan muka haɗu wurin yin aikin. Idan muka haɗu wurin breakfast za ki ganta sai ku gaisa. Abu ta ce to shikenan, yanzu ku je ku taya ta aiki ke da Husana. Za ta zauna a wurina tunda dai bata da ƙoshin lafiya. Maƙe ka faɗa Husana ta yi, ni ba zan je wani kicin ba, ai ni ba 'yar aiki ba ce. Dariya suka yi gaba ɗayansu, sai ta ce sha zamanki, ni kaɗai ma na isa na taya ta aikin har ma mu kammala. Ta ƙarasa magana a yayin da take ƙoƙarin sauka daga saman gado. Fitowa ta yi daga cikin ɗakin ta nufi kicin. Azumi ta samu a cikin kicin ɗin tana aikace aikacenta. Assalamu alaikum, sai ce ta yi magana yayin da take shiga daga cikin kicin ɗin. Juyawa Azumi ta yi fuskar ta a sake ta ce, mutanen Kano, an tashi lafiya? Lafiya lau Anty Azumi, na yi missing ɗinki sosai. Azumi ta ce I miss you too. Jiya na so mu haɗu da ke in taya ki murnar ganin ummanku, amma ban samu halin yin hakan ba. Ni ma jiya na so na zo ɗakin ki mu gaisa amma gajiya ta hana, a cewar Serish. Ai na ganki da asuba, kin so ki tsoratar da ni Allah, sama ni ban yi tsammanin akwai mutum a kwance a gefe na ba. Ashe ke ce? Dariya Serish ta ɗanyi kafin ta ce, oh, Anty Azumi, ashe ke ma kina jin tsoro kamar ni. Ni ba mutum ba ce? Ta ɗan yi magana tana hararan Serish. Murmushi kawai ta yi ba tare ma da ta ce komai ba. Ta kowa Azumi ta yi zuwa kusa da ita, hannunta ta riƙe a cikin nata. Serish, kin ji abin da ya faru ko? Cikin sanyin murya ta ce, eh, za ta sanar da ni komai dangane da garkuwa da aka yi da su. Na sha kuka sosai, na gode wa Allah. Fata na shine Allah ya bayyanar da Junaid. Tuni idanuwanta suka cicciko da ƙwalla. Wallahi Anty Azumi na karaye sosai, jikina ya mugun mugun yin sanyi. Allah sarki Junaid, bawan Allah.
Ya so ni sosai, ya bani kyakkyawar kulawa. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Serish, akwai abin da na manta ban sanar da ke ba. Ko da yake Junaid ne ya hana ni in faɗa miki tun lokacin baya, yanzu tun lokacin baya. Yanzu tun da baya nan ina so na sanar da ke. Menene, Aunty Azumi? Ta yi maganar yayin da take kallon ta. A lokacin baya, farko farkon zuwanki gidan nan, za ki iya tuna ranar da kika yi ciwon ciki mai tsanani har kika sanar da ni cewa aljani ne ya zo miki a daren ranar? Shiru Serish ta ɗanyi tana ƙoƙarin tunawa da ranar, can ta ce, na tuna. Ajiyar zuciya Azumi ta sauke kafin ta ɗaura da cewa Junaid ne ba aljani ba. Serish, shi ne ya taimake ki a wannan ranar. Ya sanar da ni komai, kuma tun a lokacin yake ta ɗawainiya da son ki a cikin zuciyar shi. Fashewa Serish ta yi da matsananciyar kuka kamar ranta zai fita. Cikin shekshekar kuka ta ce, dama Junaid ne, Anty Azumi? Wayyo Allah na. Me yasa tuntuni baki sanar da ni ba? Me yasa, Anty Azumi? Me yasa baki gaya min ba? Hawaye ne ke shararwa kan fuskar Azumi. Shi ya ce kar na faɗa miki, Serish, saboda yana tsoron ki ji haushin shi, saboda ya gane cewa ke mace ce. After that, Serish, Junaid shi ne ya siya miki wannan waya taki ta farko, Tecno Camon 18. Wayar shi sabuwa ya mallaka miki ita. Bayan haka kuma shi ne silar da aka sanya ki a makarantar boko da kuɗin shi kuma wanda babban yayansu ya bashi don ya yi celebrating birthday ɗinsu. Amma ya fara yin murnar ranar haihuwar shi don saboda ke ya fasa. Na faɗa miki ne saboda in sauke nauyi da ke a kaina. Gaba ɗaya jikin Serish ya gama yin sanyi, ya gama mutuwa. Kasa motsawa ta yi daga tsayen da take, ta kame kamar magonki. Yayin da hawaye ke ta wanke mata fuskar ta masu ɗumi, wasu na bin wasu, kamar wadda aka zare wa lakar jikinta, ta rasa duk wani ƙarfi na jikinta. Abun da ciwo a can ƙasan zuciya, raɗaɗin shi ya fi ma na zafin wuta yadda take jin shi. Hannu ta saka tare da dafe saitin zuciyarta, ji take tamkar za ta ɓallo daga ƙirjinta ta fito. Dafa shoulders ɗinta Azumi ta yi tare da cewa, Serish, me ya faru na ga duk kin bikin canza? Ban faɗa miki hakan ba don na tashi hankalinki. A'a, na sauke nauyin da ke a kaina ne kawai. Junaid addu'ar mu yake buƙata, Allah dai ya bayyanar mana da shi. Ni sai ma nake ji a raina kamar ma ba zai dawo ba. Sai lokacin Serish ta ja dogon numfashi, da ƙyar ta iya ɗaga kafarta tana tafiya. Ta fice daga cikin kicin ɗin. Har a lokacin babu kowa a falo, duk basu fito ba. Kewar Junaid duk ta bi ta baibaye ta. Tsananin son shi ne ya ƙara kama ta. Komai ya fita a ranta a yanzu, Junaid kawai take son gani a yanzu. Gashi ya tafi ya barta, tafiya na har abada wanda ba zai ƙara dawowa ba. Garden ɗin gidan ta shiga, slowly take tafiya saman korayen ciyayin da ke a ƙasan wurin. Ba komai take tunawa ba face irin rayuwar da suka yi da Junaid, musamman ranar da suka fara haɗuwa a garden. Ranar da ya zo zai bayyana mata kanshi a matsayin mutum na farko da ya gane cewa ita mace ce, har ya sanya hannuwa ya cire mata gashin bakinta, da kuma ranar da suka shirya za su haɗu da shi a garden, har ya yi ta zaman jiranta bata fito ba, har dare ya aka yi ta neman shi a gida ba a same shi ba. Duk duniya bata da masoyi da ya wuce Junaid. Kifa kanta ta yi a saman tebul ɗin gaban sosai, ta fashe da kuka mai cin rai. Ta so a ce tuntuni Junaid ya bayyana mata soyayyar shi, da babu dama babu abun da zai hana ta aure shi, amma ina, yanzu kan lokaci ya riga ya ƙure. Kwance yake a saman doguwar sofa mai mazaunin mutum guda uku, da alama bacci ne ya ɗauke shi, daga shi sai gajeren wando a jikin shi. Sautin bugun ƙofar falo ne ya farkar da shi daga bacci da yake yi. Tun kafin ya buɗe idanuwan shi ya ce, "Who is knocking?" From outside the door ya ji an ce, "Afternoon, sir, kun yi baƙuwa ne, tana a waje tana jira. Ka sanar da ita cewa matar gidan bata nan." Har lokacin bai buɗe idanuwan shi ba. Jim kaɗan har ya koma baccin nashi, ya ji an sake ƙwanƙwasa ƙofar. Rai a ɓace ce, "Sergeant, I'm sorry, sir. Matar ta nace akan tana son yin magana da matar ka Laila." Guntun tsaki Janar Ishak ya ja kafin ya ce, "Let her come in." "Okay, sir." A kule yake dama, san ma ƙawayen Laila ba burge shi suke yi ba, duk yawancinsu irinta ne, masu mugun hali da baƙin zuciya. Ƙwanƙwasa ƙofa ya ji an yi, muryar shi a kasalance ya ce, "Who is knocking?" Hajiya Rabi'atu ce, ƙawar Laila. Har a cikin dodon kunnen shi ya jo daddaɗan muryanta, sai gashi ya buɗe idanuwan shi, saukowa ya daga saman sofa ɗin da sauri ya nufi bedroom ɗin shi da ke a upstairs. Jim kaɗan ya dawo jikin shi sanye da jallabiya, hannu ya saka tare da buɗe mata ƙofa. Tun kafin ma ya kalle ta, wani irin daddaɗan ƙamshin turare mai ratsa sassan jiki da sanyayyen zuciya da sanyaya zuciya ne ya daki hancin shi. From down ya soma kallanta. High heels ne a kafarta. Irin dogon takalmin nan, domin na fahimci cewa ba dukan ne mu ne muke jin turanci ba. Jikinta kuma na sanye ne da irin cutlass milk color riga, bubuwa ce a jikinta. Wannan kan sai Yarabawa.
Ta aza mayafi a saman kafaɗarta, duka hannayenta da wuyanta na sanye ne da sarƙan gold. Light makeup ne akan fuskarta, wato irin bata yi ciccika fuskanta da powder ɗin nan ba ko? Ko da Janar Ishak ya yi arba da kyakkyawan fuskarta, haba, farar ɗaya ya waye ta. Da niyyar rashin mutunci ya buɗe ƙofar, amma sai gashi ya sakar mata wani murmushi. A wayance ce, "Hajjaju ko?" Mayar mishi da martanin murmushin nan ta yi tare da ɗaga mishi kai alamar eh. "Ina fata ban takura maka ba. Dama na shigo garin naku ne, shine ma na ce bari na leƙa mu gaisa da ƙawartawa. Na ta trying line ta amma a kashe. I don't know why. I don't know why. Na shiga damuwa fa sosai." Matsa mata hanya Ishak ɗin yayi, "Mu shiga daga ciki mana, sai mu yi maganar a can." "To," ta amsa mishi tare da bi ta gefen shi ta nufi cikin falo. Shi ma ya bi bayanta, sai ƙara binta da wani kallo yake from head to toe. Kuma kun san namijin ya saka mace a gaba ko? A kai, bari ma in canza magana na, ba haka nake son faɗa ba, kawai bakina ne ya ƙwace, shikenan ma. Wankan lace ne dai ta ɗauka, kuma kun san cewa irin wankan Yarabawa ne ta yi mai kyau. Ya yi mata kyau fa, musamman ma da ta kasance dirarrar mace tsayayya ko ina a cike fam. Wuri ta samu saman two seater ta zauna, Ishak ya zauna a saman three seater. A tsanake ta soma magana bayan sun gaisa. "I am Laila. Laila tana ciki ne?" "A'a, ba ta nan fa. Ba ta sanar da ke ba ne?" "No, ba ta sanar da ni komai ba. Ai na faɗa maka ina ta trying layin ta ma a kashe." Magana take tamkar ma ba ta son motsa labbanta, tsabagen rigima da iya yi. Dama Hajjaju an yi wayewa. Ga wayewa, ga ilimi, ga sanin duniya. Ishak kuwa sai ƙara kallaita yake yana ta kallewa kawai. "Ba zan ɓoye miki ba. Zancen gaskiya mun rabu da Laila. Ni ban ma san ma inda take a yanzu ba." Bai ƙarasa magana ba ganin yadda ta zabura ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ka rabu da Laila?" Murmushi Ishak ya ɗan yi kafin ya ce, "Calm down your mind. Koma ki zauna." Muryarta tamkar za ta yi kuka ta ce, "Haba Ishak, ta ya za ka ce mun in zauna? Zaman me zan yi kuma bayan ka rabu da Laila? Amma gaskiya ban ji daɗin wannan magana taka ba." Zuba mata idanuwa yana kallonta, sai da ma ta kai ƙarshen magana ta sannan ya ce, "Please ki koma ki zauna. I will explain to you." Fuskarta a ɗaure ta koma ta zauna tare da cewa, "Wallahi Ishak ka bani mamaki. Sam ni baka yi mun kama da irin mazan da ke sakin matansu ba. Me yasa ma za ka yi wa Laila haka? Idan ma laifi ta yi maka, at least ko dan ma saboda Hafsa, ai bai kamata ma ka rabu da ita gatsau ba." Shiru ya ɗan yi ba tare da ya ce komai ba, har sai da mata hasala ta soma ƙoƙarin miƙewa. "Ni zan wuce, dama saboda Laila na zo. Tun da dai ka yi mana tsiyar taku ta maza, ban ga ma amfanin zama a nan ba. Please, kada ki tafi. I will explain to you as I say." Yanayin yadda ya furta maganar kamar akwai damuwa tattare da shi. Hakan ya sa ta gyara zamanta, akwai damuwa kan kuma kun sani ai. Tare da cewa, "Ina sauraron ka. Ban cika son ina faɗin sirrikan matata ba, kuma bana ɗaya daga cikin mazajen da suke fallasa sirrin da ke tsakaninsu da matayensu. So, kamar yadda kika ce, ban yi miki kama da mazajen da suke sakin matayensu ba. Ina so ki ci gaba da yi min wannan kyakkyawan zaton. Sam ni a tsari na babu sakin mace, kuma ke shaida ce. Kin san wace ce Laila, kin san halinta. Ba kowane namiji ba ne ba ma zai iya jure zama da mace irinta. Amma haka ni na daure na rufe idanuwana na zauna da ita. Bayan duk irin girman laifuka da take yi min, Laila ta kai ni makura ne. Shi yasa ma har nazartar mata da hukuncin saki." A nan Ishak ya kwashe duk abun da ya faru tsakanin shi da Laila game da irin zaluncin da ta yi wa 'ya'yan uncle ɗinsu ya sanar mata. Saboda tsabar tashin hankali Hajjaju ta shiga zabga salati tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama su sayar 'ya'yan Abu Sufyan ne?" Cike da mamaki Ishak ya ce, "Dama kin san su ne?" "Na san su mana. Ai ni ce silar tura ita Sayar ɗin aikatau a nan gidanku. Ashe dama jininku ne su. Ya salam." Ta ƙarasa magana tana dafe kanta da hannunta ɗaya. "Wallahi na yi da na sanin rashin sanar da kai da ban yi ba. Na zo na ga Husana da Jihad. Na zo na ga Husana da Jihad a cikin gidan nan. Tun da na kalle su dama na san cewa suna cikin mawuyacin hali bayan Allah. Dama kin san da zaman su a cikin gidan nan kuma baki sanar da mu ba bayan kin san halin kawar taki?" Idanuwanta cike tab da ƙwalla ta ce, "Wallahi ban yi dabarar yin hakan ba, amma ai komai ya riga ya wuce, kuma wallahi na yi murna, na yi farin ciki sosai da kasancewar su 'ya'yan Abu Sufyan. Insha Allah idan na samu zuwa can Abuja zan je na kai musu ziyara." Sun jima suna tattaunawa akan su Serish. Bayan sun kammala firar tasu ne Hajjaju ta ce, "Yanzu mu dawo kan Laila." Da sauri Ishak ya katse ta da cewa, "Kar fa ki ce za ki bani shawara in mayar da ita." Ta, anya Ishak babu wani abun da ya gani kuwa a nan gurin?
Ni dai ina ganin kamar akwai abin da ya gani, amma ban sani ba, sai manyanmu ne za su iya ganewa. Mu dai ba ma gane maganan manya, kuma shishshigi ma manya ai rashin kunya ne ko? Tunda dai mu muna yara, sai mu bar manya sai abin su na manya, babu ruwanmu a ciki. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na san kuna mamakin da na siya a nan wurin ko? Ba mu san me za ta yi ba, za ta ce a dawo da ita ne ko ba za ta ce a dawo da ita ba, ko kuma za a yi wub da ita ita ɗin ne, ko kuma akwai abin da zai abun nan ne a cikin gidan, tunda daga abun nan ne sai abun nan. Akwai yadda za a yi dai, ba mu sani ba dai. Duka dai za mu haɗu da ku dai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kasance bayan an sha ruwa. Yawwa dai, in an sha ruwa zan dawo, domin dai yanzu a cikin gidan nan bai kamata mu zauna ba. Ku dai ku bari dai sai mun je mun sha ruwa, komai ya dawo daidai, sai mu dawo da ni da ku, kun ji ko? Wanda ma bai dawo ba ma ai gobe yana nan, sai ya ji nashi gobe.